Kan abin da ya shafi sanyi, musamman masu fama da irin bronchitis, ma'ana sanyi, majina ta ƙirji, riƙewar numfashi, sarƙewar numfashi. Musamman a wannan lokaci na sanyi, mun shiga weather na hunturu, musamman waɗanda suke da irin common cold, bronchitis da kuma pneumonia da sauransu, irin su asthma. Za a ga ƙirji yana riƙewa musamman da daddare. So a fa'ida na farko ko kuma shawara ta farko kafin mu je ga magani shi ne mutum ya dinga yawan amfani da face mask, abin rufe hanci, saboda mai ƙura da bacteria, saboda za ka ga ana iska, wannan sai ya shiga ga masu fama ga masu waɗannan larurorin, sai ga numfashi yana sarƙewa. To fa'idar da za mu ba ku ba komai ba ne, amfani da tsamiya, musamman a wannan lokaci. Ana so mutum idan zai sha a ɓangaren abinci magani, kunu na tsamiya yana magance cuta ta sarƙewar numfashi, saboda shi wannan tsamin zai dagargaza wannan majinan da wannan bacterias ɗin da suke jiki. Abu na biyu kuma akwai mutum zai yi amfani da wannan fa'idan ya samu ita kanta tsamiya da habbatus sauda. Idan ya samu tsamiya da habbatus sauda, ma'ana tsamiyan ‘ya'yan kenan, sai shi habbatus sauda, sai ya haɗe su guri ɗaya. To zai iya sa mint, na'ana'a kenan, kowanne ya samu ko da oil ne, sai ya haɗe su guri ɗaya, ya dafe wannan tsamiya da habbatus sauda. Idan da na'ana'a ganyen ne ya sa, idan kuma oil ne ma zai iya ɗiga wannan mint ɗin, sai ya sha shi sau uku, da safe da rana da daddare. To insha Allahu in dai kana fama da sarƙewar numfashi, numfashinka zai buɗe. A game da yara ƙanana kuma, su kuma fa'idar da za mu ba yara ƙanana da jarirai, za a samu ɗanyen man shanu ne. Idan aka samu ɗanyen man shanu, za a iya soya shi da tafarnuwa kaɗan, za a ɗan dinga ba su rabin ƙaramin cokali haka tun daga jariri, tun daga kan ɗan wata 3 zuwa sama. Haka idan aka soya shi a dinga ba su kaɗan, haka kuma ɗanyen kafin a soya za a dinga lakata musu a hanci da daddare in za su kwanta, kamar yara da ake ji suna shaƙewa.